ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى، أنت الدنا وأنا على ثراك وليد.
Allah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka na auratayya, inda kuke turo tambayoyinku ake karantawa, malam ya ba da amsa daidai iko. Mune muku fatan alkhairi. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya ta farko ko na farko yana cewa, Allah gafarta malam, matan Annabi sallallahu alaihi wasallama su ma sun yi kishi? Wani irin kishi suka yi dan matanmu su koya? Kuma ya za a yi a dawo da irin yadda iyayenmu da kakanninmu suke fita da suturce jikinsu da kuma da sassafe ko da daddare saboda mutuntaka?
To, kishi ɗabi'a ce mai kyau, hali ne na gari, kuma abin yabawa ne, saboda Allah Ta'ala ya siffatu da kishi.
Na'am.
Annabi alaihi salatu wassalam ya siffatu da kishi.
Na'am.
Haka duka mutanen ƙwarai suna yin kishi.
Na'am.
Shi yasa Allah ya ce inna Allah ya gharu wa ghairatullah an ya'ti al-mar'u ma harrama alayhi.
Haka.
Allah Ta'ala yana kishi, kishin Allah shine ya ga mutum yana aikata abin da ya hana shi.
Haka.
Sannan kuma wani sahabi da aka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tsananin kishi.
Na'am.
Yace kuna mamaki akan tsananin kishin sa, to ni na fi shi kishi kuma Allah ya fi mu kishi.
Allahu.
Saboda haka ne ma ya haramta alfasha ga baki ɗaya da abin da zai bayi zuwa gare ta.
Haka.
Wannan ya nuna mana kishi ashe sifa ce mai kyau.
Na'am.
To amma kishi dangane ga ɗabi'un mata halitta ce, kuma kamala ce, kuma cika ce, kuma daraja ce.
Na'am.
Kuma sifa ce abin yabo ga mace ta zama tana da kishi.
Haka.
Sifa ne ga namiji ya zama yana da kishi.
Haka.
Wasu lokutan rashin kishin kwata-kwata kwata-kwata ma yakan iya za mutum ya zama kamar ba shi da wani siffa ta mutum, ko ba shi da daraja, ko ba shi da kima in bai da kishi kwata-kwata.
Haka. Haka.
Abin da ake auna kishi da shi shine shi kamar wato gishiri ne a miya. Idan an zuba shi da yawa, yayi yawa, ya zama miya ba za ta shawo ba.
Haka.
In ba a sa shi ba kwata-kwata, miya ta salam ba za ta shawo ba.
Haka.
So akwai buƙatar a samu ƙwararriya da ta iya barbaɗa gishiri a cikin miya yadda ba zai yawa ba zai kaɗan ba.
Ba zai yawa ba.
Yawa ba zai yawa ba.
Haka.
To haka shi ma kishi ake so, kamar maleji ne. In an tafi a hankali ba za a kai ban an ruga da gudu kuma a je a yi hatsari a faɗi.
Haka.
So yana buƙatar a daidaita kishi.
Haka.
Mata Annabi sallallahu alaihi wasallam sun nuna kishi, amma kishi mai tsafta.
Na'am.
Kishi na yunƙurin kowace ta wuce kowa.
Haka.
Kowace ta zama ta samu fada, ta samu shiga, ta samu matsayi, ta samu kusanci da mijinta, ta samu mamaye zuciyarsa, ita aka fi so, ita aka fi yabo, ita aka fi ƙauna, ita aka fi kusantarwa.
Haka. Haka. Haka.
Kowace mace tana da wannan burin. Da haka ne a Nana Aisha ta ce ita ma tana da kishi, sauran mata Annabi sallallahu kowace da irin kishinta.
Haka.
To amma kishin su ba na zuwa gidan bokaye ba ne, ba na zage-zage ba ne, ba na cin mutunci ba ne, ba na kage ba ne, ba na sharri ba ne, ba na ɓata suna ba ne, ba na wato ƙoƙarin yi wa juna wato hassada da ƙeta ba ne.
Na'am.
Kishi ne na kin yi abin kirki bari ni ma na yi irinsa.
Haka.
Kin yi abin kirki bari na wuce ki.
Haka.
Kin yi tsafta bari in fi ki iya tsafta.
Haka.
Kin yi girki mai daɗi bari na yi wanda ya fi shi daɗi.
Haka.
Kin yi shiga mai kyau bari na yi wacce tafi ta kyau.
Haka.
Kin kyautata miji bari na fi kyautata masa. Kin yi alheri bari na fi ki alheri. Wato kishi ne da musabaka wajen alheri.
Na'am.
Ya angiza ka ka ji cewa kana son ka wuce ɗan uwanka ko ka kamo shi ko ka fi shi. To wannan shine kishin da ake so. Amma kishin da za a tafi cewa a je a kai wa bokaye kuɗi, haukata ta, raba ta da mijinta, sa mata ciwo, sa mata ƙazanta, a ɓata mata abinci, a kifan mata da shi, a zubar, a ɓarar, a ƙara mata gishiri, a ziga ta mijinta ya ƙyamace ta ko ya ƙi ta ko ya guje ta, da sauran irin waɗannan abubuwa ko da baki ko a aikace da sauransu.
Ya salam. Na'am.
To waɗannan kishin shine ake ganin bai dace ba.
Haka.
Da haka kenan ya kamata mata su zama masu kishi, amma kishi mai tsafta, kishi mai nagarta, kishi da zai zama abu ne na musabaka wajen alheri da wajen rige-rigen shiga zuciyar miji, rige-rigen kyautata masa, rige-rigen tarbiyyar 'ya'ya da tarbiyyar kai da kare mutunci da daraja.
Na'am. Na'am.
Duk zaka ga tana ta jin haushi idan an taɓa mijinta, Ko shi mutum ya taɓa jin haushi an taɓa matarsa.
Haka.
Amma bai da kishin matar wajen shigarta, wajen tafiyarta, wajen fitarta, wajen muryarta.
Ya salam.
Duk dokokin nan guda bakwai da Allah ya shimfiɗa, yana kallo matarsa za ta karya ta fita, ko ba zai ce mata komai ba. Ta rangwaɗa muryarta a waje, ta fesa turare, ta fito da tsiraici, ta fito da kwalliya, ta taɓa jikin mace, namiji kai, ta taɓa jikin namiji, namiji ya taɓa jikinta, ta keɓance da namiji, ta cuɗanya da maza.
Haka.
Duka waɗannan dokoki da guda bakwai na fita akan idansa aka karya su, ko bai ɗauko wani irin mataki ba.
Haka.
To kaga wani ai ba zai ce yana da kishi ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Haka mai kishin matarsa shine wanda ba zai bari ta wulaƙanta ba, ba zai bari ta tozarta ba, ba zai bari ta keta dokar Allah ba, ba zai bari ta keta dokarsa ba, ba zai yi ta abin da za ta zuba wa da kanta mutunci ko ta zuba masa da mutunci ko ta zuba wa da 'ya'yanta ko iyayenta ko addininta ko al'ummarta ko kabilarta ko ƙasarta ko jinsinta ba.
Haka. Haka.
Haka ita ma tana kishin mijinta, ba za ta bari ya fita ya je ya ci abinci a wani guri ba, saboda ta san abincinta ya fi daɗi, kwalliyarta ta fi kyau, ta fi tsafta, ta fi kyau, ta fi nagarta, ta fi kaza. Duk wani abu da za a ja hankalin miji da shi a waje, ita ma ta tanade shi a cikin gida.
Haka.
Na wajen mata ne, ita ma mace ce.
Haka.
Me za su ja hankali, ta ma ta iya wannan jan hankali.
Haka.
Duk wani abubuwa ta kange mijinta, ta kare mijinta, ta kiyaye mijinta, ta tsare mijinta, ta ba wa mijinta security na abinci mai kyau, security na kwanciyar hankali da nutsuwa da yadda zai saki jiki ya mu'amala ita a cikin gida. To irin wannan kishin ana yabansa.
Haka. To Allah ya datar da mu. To Allah gafarta malam, ya za a dawo da kunya irin ta da?
To dama idan alkiyama ta kusa tashi, kunya tana tafiya.
Haka.
Wa yabqa al'udu ma baqiya liha'u fala wallahi ma fil aishi khairun wala dunya idza zahaba al haya'u.
Ya salam. Allahu akbar.
Idza lam takhsha aqibata layali wa lam tastahi fasna ma tasha'u.
Haka. Ma'ana.
Kunya min al iman, al haya'u kulluhu khair.
Allahu Allahu akbar.
Al haya'u la ya'ti illa bi khair. Al haya'u min al iman, kunya tana cikin imani.
Haka.
Saboda haka kunya da da ake da ita na mata, kamar yadda na faɗi waɗannan abubuwa guda bakwai da da mata ba sa karya su, mata lokacin fitarsu da lokacin shigarsu da ɗaga muryarsu da tafiyarsu da motsinsu duk ba a ji.
Haka. Haka. Haka.
Amma yanzu mace za ta fita sai ta caɓa kwalliya, sai ta sa kaya ɗamammu masu nuna jiki, masu yagaggu, masu nuna hammata da mama da tudun jiki, su matse mata jiki kuma su bayyana tsiraicinta.
Ya salam. Ya salam. Ya salam.
Sannan ta sha kwalliya, an kafa an yi mata lalle, hannu an masa lalle, a fuska an mata gyare-gyare iri-iri, hannu an masa, sannan riga an zo an matse ta, hannun wuyar riga an yi shi yayi ƙasa-ƙasa, mama yana fitowa, an matsa jiki, shaf ɗin jikinta duka gashi nan a waje.
Mm. Ya salam. Mm.
Sannan an kikketa rigar yadda wasu ma ana gano jikinsu. Sannan kuma a fesa turare, bayan an sha kwalliya a fesa turare, a yayyaga kaya, a fidda tsiraici, kuma a fita ana rangwaɗa murya a waje.
Mm. Ya salam.
Kuma hanyar da tafi jama'a nan aka fi bi, hanyar da da mata ba sa fita sai bayan magariba ko bayan isha, sai sun bi duhu saboda kunya.
Mm. Dan haka. Haka.
In an ce an yi rasuwa a hanyar nan ba sa bi, in ana biki a hanyar nan ba sa bi, in akwai majalisi ba sa bi, in akwai taron maza ba sa bi.
Haka. Haka. Haka.
Saboda su ce wannan hanya ta fiye mutane da yawa. Yanzu ko ce ake wacce ce tafi mutane da yawa din, ina ne za a fi kallo na, ina ne za a fi gani na, ina za a fi lura da ni, ina za a fi ɗaukan hankalin maza.
Wane mutum? An akasa abun. Ya salam. Ya salam.
To kaga wannan kunyar gaskiya da wuya ta dawo.
Mm.
Amma kuma za a iya ƙera wasu mutane, saboda abubuwan ne da can mata kaga ana renon su ne daban, ana renon maza daban.
Mm. Haka.
Cuɗanya tsakanin maza da mata sai na larura, sai na dole, sai na zumunta, sai wanda ya zama haram.
Ta ƙaranta, ta ƙaranta. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma yanzu tun daga firamare yarinya ta shekara 6 tana fita waje, ta gama shan iska shekara 6.
Mm.
Ta zo ta tafi ƙaramar sakandare ta shekara 3 tana fita.
Haka.
Ta tafi babban sakandare ta shekara 3 tana fita.
Haka.
Ta tafi jami'a ta shekara 4 ko 5 ko 6 ko 7 tana ta tafiya cikin mutane.
Haka. Haka.
Ta tafi NYSC, ta tafi wata ƙasa ko wani gari ko wani yanki.
Mm. Haka.
Ta je aka yi fareti, aka sa kaya irin na maza, aka kwana da abin nan tare, aka yi kaza. To irin waɗannan abubuwa kaga duk kunyar gabaki ɗaya an sassaƙe ta a hanya, an buge ta a hanya.
To Allah ya kyauta. Mm.
Ka gani ana ganin fina-finai, ana karanta littattafai a irin na drama wanda ake suke ɗauke da fitsara, duk an gama kallon su, an haɗu da waɗanda suke fitsararrun, an koyi fitsarar. To kaga ainihin sai dai roƙon Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi.
Allah ya mana magani. To Allah ya mana magani. To akramakallahu, mutum da zai ƙara aure ta biyu ko ta uku, shin dole ne sai ya gaya wa matarsa ta gida?
To ya dangana ga al'ada da guri da kuma zamantakewa.
Haka.
Wasu suna gaya wa matan hamma su shawarce ta don ta yi shiri, ta yi tanadi, ta yi kintsi.
Mm. Mm.
Saboda haka kaga ya dangana ga matan da al'adar da gurin da shi kansa yanayinsa da yanayin matar tasa.
Mm. Mm. Haka.
Wata matan mai bala'in kishi ce, mai tsananin kishi ce. In ka ce mata za ka yi aure, To ainihin ta tada hankalinta, ta tada naka, ta tada hankalin wanda za a aura.
Haka. Ba zaman lafiya. Haka.
Ba za ta bari a auren nan ba, za a yi ta rigima, a yi ta daro, a yi ta tashin hankali.
Haka.
Wata kuma da ka je ka gabatar da kanka, "Hajiya, ina son zan ƙara aure." To ba sha Allah, to Allah sanya alheri. To fa a duba 'yan mutunci, a duba 'yan kirki, a duba 'yar asali, a duba wacce za ta zo a haɗa kai da ita, ba wacce za a wargaza gida ba.
Wanda za a zauna lafiya, na'am.
Kuma ka san ka ji tsoron Allah, kai adalci, kai kaza, kai kaza. Wani zai ce, "To shikenan, dama na yi lefe kala biyu, ga naki kayan ki, tunda za ta zo da sababbi, ke ma bari in canza miki kayan ɗakin ki, ke ma ki samu sababbi, tunda naki sun tsufa, duk mun tsofar da su, kwanukan nan duk sun lalace, gado ya lalace, katifu sun lalace, kayan ɗaki sun lalace. Ita amarya ce za ta zo da sabo, to dan a ga daraja uwar gidana, ita ma zan mata sababbi.
Haka.
Ke ma zan miki sababbin kaya kamar yadda ne mata sababbin kaya. Ke ma zan miki kaya masu kyau kamar yadda mata kaya masu kyau.
Haka.
Ke ma zan miki kaza." Duk ta ji daɗi cewa ita ma an kyautata mata, ita ma an faranta mata, ita ma an mata abin da ya dace.
Haka.
To kaga wannan shine abin da ake buƙata. Wata kuma sai an yi rigima ma kafin a yi auren, wata ma sai an sake ta, wata sai ta yi yaji, wata kuma ta tafi kenan ma, ita ba ta haɗu da wata ba.
Ya salam. Ya salam.
To duk waɗannan ɗabi'un matan ne yake sa wasu a ɓoye musu, wasu a gaya musu, wasu a bayyana musu, wasu kuma sai an yi su ji, wasu kafin a yi su ji. So da haka babu wata sunna tsayayya cewa za a faɗa ko ba za a faɗa ba.
Ya danganta da yanayi da guri.
Yawwa, ya dangana ga yanayinka da yanayin matarka da yanayin garinku. In ana faɗa sai ka faɗa, in ana ɓoyewa sai ka ɓoye, in ana lallashi a ba da kayan da na ƙirji ka bayar, in ana yin wani alheri ga matar da za a yi a yi. To wata matar ita ma za ta nemo maka matar da za ka aura, wata kuma ita za ta maka baka shawara, wata matar da ita za a je a haɗo lefe.
Haka.
Ya dangana ga irin matar.
Haka.
Wata kuma duk in ta ji wannan, to bala'i ya shiga.
Ya salam.
Wata sai an yi ta yi fushi ta tafi gida, ta baka kamar wata 3 kun gama zama da amaryarka, sannan sai ta wuce ta dawo.
Da Shikenan.
Wata sai an mata saki ɗaya ma.
Shikenan.
Ya dangana ga irin matan da irin mazan da kuma irin yadda su matan suka ɗauki abin.
To Allah ya datar da mu da dacewarsa. Algafata malam, akan auren zumunci. Wai gaskiya ne ɗaya daga cikin magabata ya hana auren zumunci saboda waɗansu matsaloli? In hakan ne, wani irin matsaloli ne?
To auren zumunci sanannen abu ne, tabbataccen abu ne, ana yin sa a musulunci. Annabi alaihi salatu wassalam ya auri Zainab, akwai zumunci tsakanin su, Zainab bintu Jahsh. Sannan ya aure ga Fatima ga Sayyidina Ali.
Haka.
Akwai zumunci tsakani domin Abu Talib da Abdullahi mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama shaƙiƙan juna ne. Muna cewa babansu ɗaya babansu ɗaya.
Haka.
Haka nan kuma za mu ga cewa wato shi ma Sayyidina Ali ya auri wato 'yar abin nan Zainab, 'yar manzo Allah sa bayan wafatin na Fatima. Shi ma kaga auren zumunci ne.
Haka.
To an ce a lokacin Sayyidina Usman ne ya dan ba da shawara cewa ya kamata a rage auren zumunci, saboda in ya lalace yana shafar zumunci, in kuma ya gyaru zumunci yana yin kyau.
Haka.
Wanda Bahaushe ya ɗauko wannan magana ke cewa auren zumunta in ka yi kyau ka ƙara zumunta haske, in kuma ya ɓace shafi zumunta.
Shafi zumunta.
Dalili shine idan an yi auren zumunta aka samu matsala, to kowa zai goyi bayan nasa ne.
Haka. Gaskiya ne.
Kai kana jin taka ce mai gaskiya, to kuma kana cikin dangi.
Haka. Haka.
Wani yana jin nasa ne mai gaskiya, kuma shi ma yana cikin dangi.
Gaskiya ne.
Saboda haka sai kaga an samu wato rigima. Amma dai ba wai nassi ba ne, ba aya bace, ba hadisi ba ne, wataƙila shawara ce ga wasu mutane, ga wasu ƙabilu, a wani guri, a wani yanayi, a wani zamani, a kuma wani situation. To kaga ba zai zama ka'ida ce da za a amfani da ita a ko ina ba. Akwai inda suke yin auren su na zumunta a zauna lafiya, shi ya mafi daɗi, ka san da ta san ka, ta san asalinka, ta san ƙarfinka, ta san ba dogon bincike, ba dogon bayani.
Ba dogon bincike. Haka.
Kowa ya san kowa, an yi faɗa a shigo gida da a muku faɗa tare.
Haka.
So da haka wasu lokutan auren zumunta ya fi, wasu lokutan kuma ka tafi nesa ka je ka ɗauko matarka, shikenan ya fi da sauransu. Saboda haka mutum ya duba maslahar auren zumunta fi masa sauƙi ko kuma auren nesa.
To Allah ya datar da mu. Laifin daɗi aka ce karewa. Nan lokacin shirin da aka ɗauka ya cin mana. Da fatan mai sauraro ya amfana da abin da malam ya faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
على ثراك وليد قد نما وسما، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.